Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Mutuwa a Maƙoshi, kashi na 31.
Hairana ce rashin kunya. Nura ya sanar da mami, mami da taɓa baki tana faɗin. Sai mai don mata rashin kunya? Yarinyar da ta yi sanadin da Fafa ya wulaƙanta iyayenku, ya muzanta su, ita ce don an yi mata rashin kunya kake jin haushi har da kai duka? Kai ga mai ƙarfi, amma dai ka cika shashasha. Kan shi a ƙasa bai ce komai ba. Ta juya inda Hairana take tana faɗin, ya kuma tauraruwa mai wutsiya, me yake tafa da ke ne? Jikin Hairana ya sanyi da wannan sunan da mami ta jefe ta da shi, ta ce, na zo ban same ki ba, shine na dawo in gaishe da ke. Mami ta taɓa baki ta ce, gaisuwa ce ban amsa ba. Ki juye ki koma inda kika fito. Nura ya ce, amma mami bai kamata ki mata haka ba. Mami ta taso mishi da faɗa. Na yi mata, ko za ka rama mata ne? Jiki a sanye Hairana ta koma gida. Bata nuna Aliyu komai ba, sai ta bar abin a ranta.
A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Washe gari tana balcony, mommy ta yi kowa kamar da kula. Wannan karon bayan ƙazantar da aka bar kular da ita, har da asara aka yi mata na buga kular da aka yi da ƙasa. Ranta ya ɓaci, sai dai bata nuna ba. Aliyu na dawowa ta nuna mishi. Ka gani abin da ta min da kula ko? Don haka ka sayo kulolin da za a ringa zuba mata abinci a ciki, ko kuma ta aiko da kulolinta, tunda na lura bata san darajar kayan wasu ba. Wannan ɓarna da gangan ce, daga gani babu tambaya da gayya ta yi min hakan, saboda raina ya ɓaci.
Aliyu da neman magana ya ce, oke, idan ta dawo sai in bata saƙo, ko in je ne yanzu in faɗa mata. Da rana ta girgiza kanta tana faɗin, a'a, ban ce haka ba. Kawai dai ka siyi kuloli ka ajiye don saka mata a ciki. Idan ta ci gaba da lalatawa kanta, ƙaramin aiki na ne in saka mata abinci a lalatattun kulolin da mugunta ta saka ta lalata. Ya miƙa mata wayar sai ya ce, gashi ki oda har da na waɗanda aka ɓata miki. Momi da samun wuri washe gari sai ga ta da kaya niƙe-niƙe. A rana ta dube ta, ta dubi tulun kayan wankin da ake shigowa da su. Momi kanta tsaye irin ta isan nan ta ce, wanki na niki da jikinki ki wanke su kuma su wanki sosai. Ba na son wannan wankin na injin wanki. Na fi son na hannu, ya fi fita. An zo inda haƙurin Hairana ya kai bango, sannan kuma a lokacin babu ginin ƙasa. Ni zan yi wankin ko kuma in bari masu aiki kike nufi? Mami ta zauna kan kujera tana yatsa na fuska ta ce, da hannunki nake son ki wanke kafin nan ki shiga kicin ki dafa min dambun masara da miya. Hairana ta yi tsaye kawai tana al'ajabi. Ba shiri ta fara mai da raddi, na lura da ke baki san zuru ba. Dama ina miki kara ne, amma na ga alamar ke ɗauka kike kamar ina tsoron ki ne. Zaƙewar ta taki ta yi yawa. Amma to bari ki je, cikar gidan nan da batsewarsa Aliyu Fafa, Alhaji Baba da Mama ne kaɗai za su aiko min da wanki in yi raina fes ba tare da ni tunanin da gayya aka aiko ba. Wannan ina miki maganar aikowa ne. Mu je fagen wankewar, idan wannan ne Aliyu kaɗai ne nake wa wanki da hannu, domin ko kayana ba da nake ana min. Don haka ki tattara kafar ki ki fice min daga gida, ki bari matar Suraj ta zo sai ki saka ta. Wannan matar Aliyu ce, ya kuma ba matar ubansa ba ce. Na duro kike. Me ma? Au, ashe yar badiki ake cewa. Mami ta miƙe ya fusace tana faɗin, kai kai kai, ashe baki da kunya? Hairana ce, au, ko har kin manta martanin da na mayar maki a asibiti ne? Ni ce dai, ba manta yadda ake masifa ne ba. A'a, haƙuri ne, ina baki girma, amma na ga ke so kike ke mayar da ni yar aiki boyi boyi. To ba ita bace ba, tunda kin fi son wankin hannu, ki je ɗanki Suraj ya miki, daga shi ma yana da hannuwa, sai ya ci gaba da yi miki wankin kafin matarsa ta zo ta amshi ragamar. Amma ni, Hairana ta shafa sale tare da nuna kanta sannan ta ɗora da faɗin, ni Hairana ba 'yar wankin ki bace ba. Tana rufe baki Aliyu ya shigo. Mami ta sauya yanayin da ke akan fuskarta. Ta dube shi kamar za ta saka kuka ta ce, Aliyu, dama matarka ba ta da kunya? Ashe haka kake haƙuri da ita daga na kawo mata wanki ta yi min. Shi ne ta tusa ni a gaba, tana zage na ta uwa ta uba. Ko shekaru na bata duba ba take zunduma min zagunan da wasu ma a bakunanta na fara jin su a yau. A rana cikin ranta ta ce, jimin mata da ƙara miya gishiri da manja, yaushe na zage ta. Mami ita a tunaninta Aliyu zai tursasa Hairana ta wanki ne, sai dai ga mamakinta sai ta ji ya ce, Momi, ba akwai 'yan aiki a ɓangaren ki ba, su su yi miki mana. Momi ta ce, a'a, na fi son ta yi min da kanta sai ya fi fita sosai. Ki durje shi sosai ya fita. Kishi tishi 5 ma ya yi. Aliyu ya murtuke fuska yana magana fusace ce, Momi,
Shin cin kashin da kika mane ne a shekarun baya ne kike nema ki maido ta akan matata? Ko kuma samun wuri ne don kin ga duk abin da kika saka ta yana tursasa ta taimaki ko da ranta bai so ba, shine kike tunanin na manta abubuwan da suka faru lokacin yaranta? Dukkanin abubuwan da kika mahaifiyata da makircin da kika kulla mata ina sane. Ina tunawa kuma yana min zafi. Na rabu da ke ne kawai a tunanina kin sauya, kin tuba, shi kina nan a yadda kike. Mum ta tafa hannuwa tana al'ajabi, ashe baka da kunya? Aliyu ya ce, in nuna maki samfurin rashin kunyar ne? Sanin halin sa Hairana ta sauri ta ce, please Aliyu, ya isa haka. Aliyu ya ware idanu ya ce, zaki mata wankin ne? Ta girgiza kanta tana faɗin, a'a, wankin dai ba zan yi ba. Kulolina da aka saka ni asarar su ma ya isa. Har mami za ta tada balle ta fara kukan munafurci, ta fita tana kukan sun yi mata zakin ƙare dangi. Sai kuma ta ga babu riba, don koda ta fita da maganar ita ce marar gaskiya. Don haka a fusace ta ce, babu shakka. Tom, na gode. Ta juya ta fita fu masu aiki suka bi ta da kayan wankinta. Tunda mum ta koma ɓangaren ta take cizon yatsa. Idan ta tuna tsaurin idanun Hairana da yadda Aliyu ya yi mata magana da izza, sai ta ji kamar ta fasa ihu. Ana biyu tana tunanin yadda za ta ɓullo wa lamarinsu, sai dai ƙwaƙwalwarta ta cunkushe. Tuku da makirci da kitimurmurar da ta daɗe tana ƙullawa ya gagara kisawa a wannan lokacin. Wannan kuma tasirin addu'a ne da Hairana ta dage da shi. Daga ƙarshe ta yanke shawarar ta rabu da su tun ba su kwance mata zane a kasuwa ba. Har ta mai da hankalinta akan hanyar da za ta ɓullo domin mai da dukiyar mutanen gidan mallakinta. Tunda shi Suraj ta lura solo biyu ne da ya nace akan dukiyar Aliyu, wacce ke kaso 5% na dukiyar Fafa bata kai ba. Momi ta hayyaci kowa a gidan, bata da ake sai gulma da neman magana. Kullum ta ɗauki wanka ta zauna a waje tana kallon shige da ficen mutanen gidan ne. Tana fi'ili kamar ƙaramar yarinyar mace. Ga shegen tambaya kamar wacce aka yi burin amsa. Ranar mama za ta fita ta tsaya suka gaisa, Momi da neman haɗa gulma ta kawo zancen Hairana. Wai ni matar Aliyu bata san na dawo gidan da zama ba ne? Da mamaki mama ta ce, wani abin ya faru ne? Mami ta yatsa na fuska, ita fa wannan matar haushi take bata. Ko da yake tunda gulmi take son haɗawa, bari ta bi ta da sauƙi. Tunda suka dawo bata je ta gaishe da ni ba. Da dai na shiru ne in ga gudun ruwarta, sai kuma na tunanin gwara na faɗa manya su tsawatar mata. Ai ko don darajar Suraj ta shiga da gaishe da ni. Mama ta ce za a yi mata faɗa. Mami ta ce ya kamata kan fita zaki ne? Ta jefa mata tambaya. Eh, mama ta faɗa a taƙaice. Ta juya ta koma mota, direba ya wuce da ita. Mami ta kwafa tana faɗin, munafurcin banza. Har ni zaki nuna gadara da izza? Bari in lallaɓa na aure mijin naki. Sai in gani, ko da yake ashe fa mata huɗu yake da su. A hakan ma babu damuwa, idan na fitar da marar wayon cikin ku sai in shiga in ci dukiya in gaje komai. Washe gari mama ta kira Hairana, a lokacin Aliyu ya fita, ta kira ta sanar da shi, ya ce babu komai sai kin dawo. Already ta yi wanka ta zura hijab ta fita. A ƙofar shiga falo ta haɗu da Amal tare da yaran Uncle Jafar. Amal ce kaɗai ta gaishe da ita, babu abin da ta samu daga sauran sai ta goma shin kallon banza. Mamar Suraj ta kamun ƙararki akan tunda kuka dawo baki taɓa shiga kin gaishe ta ba, shin haka ne? Hairana ta yi jim kafin ta ce, eh, haka ne. To me yasa? Mama ta tambaya. Hairana ta ce na ga kusan sau uku tana zuwa gidanmu ne shi yasa. Hairana ta kwashe dukkan abin da mami ta yi mata ta sanar da ita, ta ɗora da faɗin tun daga ranar da aka yi kes ɗin wanki ba ta ƙara dawa ba. Mama ta numfasa, fuska ta ɗauki da alajabi, ta ce to Allah ya kyauta, ko ma meye ita ce babba, kada in ji ko in gani kun ƙara mata rashin kunya. Dukkanin abin da za ta yi muku ku yi haƙuri, idan kuma abin ya kai girman kawo wanki da ta yi, sanar da ni sai in ga ta yadda zan ɓullo al'amarin. Rana ta gyaɗa kai ta ce insha Allahu, na gode. Ki shirya gobe ki je ɓangaren ta ki gaishe da ita. Hairana ta ce to shikenan. Amma ina neman alfarmar Amal ta raka ni. Ta nemi Amal ta raka ta ne domin samun hujja, don ta lura Momi ba baya ba wajen ƙulla sharri da makirci. Mama ta jinjina kai ta ce babu damuwa, sai ta yi miki rakiyar. Ta jima suna hira kafin ta wuce ɓangaren su. Tun bayan zuwan su Papa Kano, matan gidan da yaran su suke jin haushinta. Wajen mama ne kaɗai take samun sauƙi. Sai da wannan bai saka ta ƙullaci kowa ba. Tana da tabbaci idan suka gane gaskiya za su gane ba ta da laifi, za su gane Suraj ne mugun. Washe gari Amal ta biya mata suka je gaishe da Momi. Sun samu bata falo, tana ɗakinta da ke saman bene, suka sauka a falo zaman jiranta. An kira Amal ta koma ta can gefen wajen dining room domin amsa wayar. Wannan ya saka Momi da ta sako ta yi tunanin Hairana ce kaɗai. Ta baɗa idan ta toka tana jaraba ta yadda take shiga ba ta take fita ba, tana faɗin Kika ce ke shegiya ce, gashi tun ba a ji ko ina ba kin rusuna akan kafafuwanki, don haka maza ki wuce kicin ki girka mai abinci, ko kuma in kira wacce ta saka ki zuwa in faɗa mata ƙarya da gaskiya, mu gani da ni da ke waye za a ƙaryata. Amal ta shiru ma zaune tana kallon ikon Allah, ashe haka matar take mai fuska biyu, lalle an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Mummy da bata san da wanzuwar Amal a falon ba, faɗa take tana ƙarawa. Kuma abubuwan da kuka yi min akan ɗan Little Aliyu zan fanshi. A yau ba gobe ba zan buƙaci a bani shi riƙo. Yana ɗebe min kewa. Kina ji kina gani zan gallaza mishi da horon yunwa da duka, kuma babu yadda kika iya sai gani sai kallo, sai matsar hawaye da takaici, sai na nuna miki iyakarki, sai baƙin ciki na yayi ajalinki. Amal ji ta yi bata iya yin shiru har sai da ta tanka. Waye mai ƙarfin halin da yake ikirarin cutar da jinin mu? Mami ta tafa ƙirji ta yi wuru da idanu. Hairana ta ce Allah baya zalunci. Da yake bana nufin kowa da sharri, sai kika fallasa da bakinki a inda baki da ƙaryar da zaki kitsa ki ɓoye. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kuɓutar da ni. Ina mai roƙon sai ci gaba da bani kariya akan sharri da makircin ki a kaina. Suka fice suka bar Momi zaune shirum, tana nadamar barin zancen da ta saki baki ta yi. Gashi aka banza da kanta ta kwance wa kanta zani a kasuwa. Amal ta kwashe komai ta sanar da Alhaji Babba da Mama. Kisa akai sosai, musamman cewa da ta za ta gallaza wa jikan gidan. Ai bata nemi zaman lafiya ba. Har fa sai da ya je, magana ta ɗauki zafi, Ankul suka yi mitin, daga ƙarshe aka kira Momi da Suraj. Shin abubuwan da Amal ta faɗa gaskiya ne ko kuma ƙarya ta miki? Alhaji Babba ya tambaya. Momi ta kaɗa baki ta yi mursisi da idanu ta ce ƙarya ne. Sharri ne matar Aliyu ta kitsa mata. Suka shirya domin su ɓata min suna a gidan nan a kuma idanun jama'a. Idan ba haka ba, da girma na da shekaru na sai in haka haba. Magana ɗauka kama gare ta. Wata magana daga jinta za a fahimci ƙarya ne. Amal ta cika da al'ajabi, ta ga abu da idonta amma matan nan ta zo tana ƙaryata. Alhaji Babba ya juya ta ɓangaren da Amal take, a fuska murke ya ce ke dama ƙarya kika yi mata? Amal ta girgiza kai, hawaye suka ciko idonta, ta ce akan kunnuwa na ta faɗa. Iyakar gaskiya abin da na ji na sanar da ku, babu rage babu ƙari. Momi ta ware idanu ta ce kenan ke ce mai gaskiya, ni kuma maƙaryaciya. A haifi na haife ki amma kike ƙaryata ni. Dukkanin waɗannan abubuwan da take Suraj ne ya kitsa mata, a cewarsa ta yi haka ne don rashin juya da mujiya. Sai dai abin da bai sani ba shine Hairana bata shiga yaƙin ba sai da ta shirya. A shirye take da zummarta domin fallasa ƙaryar da suka yi lulluɓi da fuska biyu. Muryar Hairana ce ta karaɗe falon a lokacin da take faɗa ina da hujja na naɗin muryarta da na yi a lokacin da take min maganganun. Suraj ya zaro idanu waje. Mami ta tsoro tsoro kamar ka ce ta zura da gudu. Ji take kamar ƙasa ta buɗe ta shige ciki saboda kunya. Ta ji ta musanta gashi babu hanyar ƙaryatawar. Muryar ta ce wacce ta fito fesa lokacin da take barazanar. Alhaji Babba ya fuskanci ta ce, me zaki ce akan ɗaukar murya da muka ji a yanzu? Mami ta tsuru tsuru da idanu ta kasa magana, sai dai lugudan dabba tana ji kamar ta nutse. Ta kunyata ba kaɗan ba, ya maimaita amma shiru, kunya ta hana ta magana. Suraj ya ce, Uncle ya yi haƙuri, akasi ne aka samu, insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba. Alhaji Babba ya ɗaga mishi hannu ce ba da kai nake ba, ita na tambaya, don haka kai mishi ruwa nan, ita ce za ta bani amsa na ba'asin da ya saka ta yi barazana akan jika na, sannan har ta iya kallo na ta yi min ƙarya. Ka faɗa mata ta gode Allah, ita mahaifiyarka ce, da hukuncin da zan ɗauka akan ta ba zai mata daɗi ba. Mami ta yi faɗuwar kasko, baƙin halin da take ɓoyewa ya bayyana kowa ya je. Muryarta tana rawa ta ce ai haƙuri, an samu akasi ne, hakan ba zai sake faruwa ba. Ta maimaita abin da Suraj ya faɗa don ta kasa tattaro kalmomin da za ta yi amfani da su. Ki bai wa wadda kika yi wa haƙuri, Alhaji Babba ya furta da kakkausar murya babu wasa a kan fuskarsa. Suraj ya ɗago ya dube shi da sauri ya ce na'am. Kallon da ya mishi ya saka shi tsuke bakinsa ya shiru. Da ke nake, ki baiwa wacce kika yi wa laifin haƙuri na ce. Momi da ta gama wuzanta ta buɗe baki, murya tana rawa ta ce Hairana ki yi haƙuri kan abubuwan da na yi miki daga dawowarki har zuwa wannan lokaci. Ni ce mai laifi, don haka ina mai baki haƙuri. Ta faɗa kamar mutuniyar kirki. Hairana ta ce babu damuwa, ya wuce. Ta juya ta kafa Suraj da idanu. Kallo ɗaya mata ya kawar da kai. Ya ji kunya ba kaɗan ba, abin da Momi ta yi sakacin fallasa babbar barazana ne ga mugun ƙudurarsa akan Aliyu. Ita ma wacce kika ƙaryata ta ba ta haƙuri. Alhaji Babba ya faɗa fuska babu annuri. Da sauri Suraj ya ce amma Daddy. Alhaji Babba ya katse shi, za ta bada haƙuri ne ko kuma sai na ɗauki mummunan hukunci tukunna? Barazana ta yi jika na fa, tana furtawa da bakinta za ta haɗa tuggu da makirci. Sannan ta zo har a falo na ta dubi tsabar ido na ta ƙaryata. Suraj, kai ma ina da labarin abubuwan da kake aikatawa.
Kuma idanuna suna a kanka, ina lura da komai da yake wakana. Ka yi kuka da kanka a lokacin da za mu yi irin wannan zaman a kanka. Mummy ta dubi inda Amal take ta ce, ki haƙuri kin ji 'yar nan? Amal ta ɗaga kai ta kalle ta cikin ranta tana gode Allah da ya tona asirin. Ta ga abu da irinta, amma matar nan ta zo tana ƙaryata tana neman ƙulla musu sharri. Amma da yake ramin ƙarya an ce ƙwararre ne, sai gashi tun ba je ko ina ba Allah ya tona asirinta, gaskiya ta bayyana da sigar da bata da hanyar da za ta ƙaryata. Sai da ta malla ta sha iska sannan ta ce, babu komai, na haƙura saboda ya Suraj. Alhaji Babba ya ƙara ba Hairana haƙuri, ba na tsawatar wa Suraj akan magana ta wuce, sannan ya gargaɗi Momi akan idan irin hakan ya sake faruwa ta kuka da kanta, domin ba zai mata da sauƙi ba. Zai manta da ita uwar Suraj ce, ya ɗauki tsatsauran mataki a kanta. Daga ƙarshe ya yi wa Suraj hannunka mai sanda game da abubuwan da yake faɗa mishi a kansa. Idan da gaske ne ya kuka da kansa, ya sauya hali tun wuri, domin duk lokacin da ya sake suka maimaita wannan zaman a kansa ba zai yi masa da kyau ba. Dukkanin wanda ya taɓa ɗayansu kamar ya taɓa su ne baki ɗaya. Wannan zama ya tsorata Suraj ba kaɗan ba. Yana ganin Aliyu maraya mara galihu ashe da gatansa. Abin tur da Allah watan shine zuciyarsa bata karaya ba. Duk da ya ga a tashar da motar mugunta ta kai mahaifiyarsa, jiki babu kwari Momi ta miƙe ta fita tana tafiya a sanyaye. Yanayinta a kunyace, ta kasa haɗa ido da kowa. Suna koma gida Suraj ya tsare ta da faɗa kamar shine uban ita ce diyar. Haba Momi, wannan wani irin abu ne kika ce kika aikata? Shirin da na shekara da shekaru ina kitsa, amma a yau a zama ɗaya kin saka kafa kin yi kutubal da shi? Da shekarunki amma har waccan yarinya karama ta nuna miki kaifin basira? Ya miƙe a fusace yana haura saman bene ya loda kayansa a lokaci ya fito. Momi ta gashi da kaya niƙe-niƙe ta miƙe tana faɗin, ina kuma zaka je? Ba tare da ya kalle ni take bai ce, gudun hijira zan yi wa gidan nan. Idan sun tambaya ki ce ina wajen abokanai na shirye-shiryen hidimar biki. Ba da saurin kuzari na zaman gidan nan a yanzu, tunda kin kwance min zani a kasuwa. Ya fice zuwa harabar gidan ya buɗe gidan baya. Ya saka lugaji ɗinsa kafin ya shiga ɓangaren direba ya ja motarsa ya wuce. Yana ji zuciyarsa kamar ta fashe saboda takaici. Sai da Momi ta yi sati cikakke bata leƙa waje ba, tana ƙunshe a gida kamar gara kunya. Sai da hidimar bikin Suraj ta kawo jiki sosai sannan ta fara fita, shi ma jefi-jefi. Duk da an daɗe da yin faruwar abin amma kunya ta hana ta sakat ta yi ta tsarguwa. Yaran gidan murna suke sosai da rashin fitowarta. Sun huta da saman majalisar da take ita ɗaya tana tare su tana musu tambayar yaushe aka haifi uwarka. Idan za ka fita uku a tsakani ɗaya aiko sai ta kira ka ta tambayi sunanka sau uku kamar wacce aka yi goron amsa. Suna zaune suna hira makircin matar da murnar da suka yi na tonon asirinta. Mace kamar mutuniyar kirki ashe mage ce mai kwanciyar ɗaukar rai. Tana nuna halin kirki amma ta bayan fage tana haɗa makirci da kita murmura. Sai gashi Allah ya kama ta an yi walƙiya kowa ya ganta. Aron ta ce mun huta da suka idanun waccan matar. A ce mutum kullum sai ya zauna shiya dole sai ya ga shige da ficen kowa. Ga tambayar tsiya kamar wacce aka yi wa gurin amsa. Husna ta yi mishi zancen da faɗin abin yana ƙona min rai. Ranar ƙawayena ta tare tana musu tambayar yaushe aka haifi ubanka. Ina gaya miki tambayoyin fa marasa kan gado. Na ji daɗin abin da ya faru. Muna yi wa Hairana kallon muguwa ashe mugun abu yana ƙarƙashin waccan tsohuwar matar. Ya Suraj bai dacen uwa ba. Hindu ta ce ke dai bari ta kunyata shi ba kaɗan ba. Na tabbata abin ne ya saka ya yi mana gudun hijira ba wai hidimar biki ba. Amal ta taɓa baki ta ce ni fa ya daina bani tausayi. A ranar na lura da yanayinsa. Akwai alamu da yawa da na gani da suke nuni da cewa akwai ƙamshin gaskiya akan abubuwan da Anta Hairana take faɗa akan shi. Amma mu je zuwa. Idan har ana ɗora tulu a saman kai a tafi rafi, to ko wata rana zai fashe. Ban gane Hausar ba, Hindu ta faɗa tana juya maganar a masarrafar kanta, amma duk da haka bata gane Hausar ta ba. Amal ta yi dariya ta ce, ina nufin a jiri zuwa rafi, wata rana tulu zai fashe. Hindu ta gyaɗa kanta ta ce, oh, na gane. Dukkanin wannan hero suna yin ta ne a balcony na ɓangaren Uncle Zayed. To hidiman biki ta kan kama shige da fice ake babu kama hannun yaro tunda aure ne na dangi. Dangin mahaifinsa Aliyu yawa ne da su kamar tsaki, ga zamancin haɗin kai, yasa hidimar tasu take tara ɗan mutum. Suratu bai saka Aliyu a cikin hidimarsa ba, wannan ya saka Aliyu bai saka kanshi ba, ya ja gefe ya zama ɗan kallo, ya ci gaba da harkokin gabansa. Suraj da neman magana ya zaga ya kira Alhaji Babba yana faɗa mishi Aliyu ya ware kansa a hidimar bikin. Alhaji Babba ya kira Aliyu da Mama yana faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Bikin ɗan uwan naka amma ka ware kanka? Wani irin abu ne wannan? Don haka maza ka je ka shiga hidimar komai da kai. Ban Aliyu ya ɓaci sosai, musamman da faɗan ya haɗa har da Mama. Kallon mahaifiya yake mata baya ƙaunar ganin ɓacin ranta.
Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane akwai maganganun da aka faɗa mata kafin shigowarsa. Kamar zai magana sai ya zaɓi da ya taushi kansa. Tunda har Suraj yana nishaɗi da buga wannan wasan, shi kuma zai nuna masa ya fi shi iyawa. Ai inda babu ƙasa ne ake ganin kokawa, inda kuma ke da turɓayar ƙasa sai dai a buga kokawar a faifanta. Kanshi a ƙasa ya ce insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. A gaban Alhaji Babba ya kira Suraj ya ba shi haƙuri, daga nan ya shiga hidimar biki. Komai tare da shi aka yi. Hairana ta je dukkanin programs da aka yi, ta sha gayu da ado na shiga ta alfarma, ta baza capacity ba kaɗan ba. Wanda su kansu 'yan matan gidan sai da suka yaba. Ranar dina mama sun halarta, sun baiwa ango da amarya kyauta a cikin kamala da dattako. Amma a ɓangaren uwar ango Momi, rawa ta sha ba kaɗan ba fa, ita da ƙawayenta 'yan duniya. Abin babu kamala ko kaɗan, abu dai babu daɗin ji babu daɗin gani. Shi kansa Suraj sai da ya ji babu daɗi, barin su uncle da suka fusata. Banda kaddara da rashin jin magana na Ibrahim ne zai kawo macen bariki irin Momi a cikin dangin su? Wake ɗaya shi ke ɓata miya. Ita take amma su ne suke ji mata kunya, har sai da Suraj ya kasa haƙuri ya mata magana. Ranar Asabar aka ɗaura auren Suraj Ibrahim da amaryarsa Zainab Bello. Wani caption na hoton Aliyu da aka ɗauka a wajen dina yana ta yawo. Jalila ta kira Hairana, ya gajiyar biki, kin ko lura da yadda hoton mijinki yake ta da ana yaba kyawunsa? Hairana ta taɓa baki tana jin kishi ya kawo mata waya ta ce, ke dai bari, wannan shine dalilin da ya saka kenan na daina buɗe datar wayata saboda rage wa kaina kallon kayan takaici. Yasa tun usulin farko nake gudun auren namiji mai kyau. Haka nan kina zaman zaman ki matan waje sa yi ci rayuwa ki haba. Daga ɗaya ɓangaren Jalila ta ce, Hairana iyayen kishi. Na san halinki da zafin kishi, yasa na ce bari in kira in taushi ƙirji. Hairana ta dariya ta ce, ai kuwa kin kyauta. Suka ci gaba da hirar duniya. Ashe Suraj ya dasa musu na'urar naɗar murya a gidan. Aiko tana zaune Aliyu ya shigo a fusace ya kunna mata ɗaukan muryar daidai inda take cewa, yasa tun usulin farko nake gudun auren namiji mai kyau. Kai Suraj fitina ne.
A ce mutum baya da aiki sai haɗa tugu da murmura? A fusace Aliyu ya ɗaga baki da ƙaraji ya ce.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, za mu ɗora daga inda muka tsaya a gaba da yardar Allah.